Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa a duk inda wannan sauti da wannan hoto mai motsi ke kaiwa, ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani daga cikin jigajigan Tijjaniya a nan ƙasar Najeriya ya taɓa cewa Tijjaniya salati ne, hailala ce, istighfari ne da karanta suratul ikhlas. Da wannan yana mai ƙoƙarin ya yaudari waɗanda ba su sani ba daga cikin garin mutane cewa Tijjaniya ba wani abu ne daban daga musulunci ba, musamman lura da cewa waɗannan ababe da ya ambata kuma ya siffanta Tijjaniya da su, da yawa daga cikin musulmi sun san cewa suna daga cikin addinin musulunci: salati, hailala, istighfari da karanta suratul ikhlas. Sai dai wannan magana ba gaskiya ba ce. Tijjaniya ba salati ba ne, Tijjaniya ba hailala ba ce, Tijjaniya ba istighfari ba ne, Tijjaniya ba karanta suratul ikhlas ba ce. Dalili akan wannan, Ahmad Tijjani da kai ne, kamar yadda ya zo a cikin da yawa daga cikin manazartun aƙidar Tijjaniya, ya ce: inna hadha alwurda iddakharahu li an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ولم يعلمه لأحد من أصحابه لعلمه بتأخير وقته وعدم من يظهره الله على يديه. Yace wannan wuridi wato na Tijjaniya, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya adana min shi daga cikin abun da ake bashi na wahayi, bai gaya ma ɗaya daga cikin sahabbai wannan wuridi ba. Saboda mi? Saboda ya san lokacin bayanar da wannan wuridi bai yi ba. Abu na biyu, da kuma rashin wanda cancanci a bayanar da wannan wuridi ga hannunai. Wannan shine abun da Ahmad Tijjani ambata, kuma wannan shine dalili daga cikin dalilai cewa Tijjaniya ba hailala bace, Tijjaniya ba salati bane, Tijjaniya ba karanta suratul ikhlas bace, Tijjaniya ba istighfari bace. Domin da wa'annan su ne Tijjaniya, menene ma'anar cewa da Ahmad Tijjani yayi inna hadha alwurda iddakharahu li an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ولم يعلمه لأحد من أصحابه لعلمه بتأخير وقته وعدم من يظهره الله على يديه. Wannan wuridi yana nufin wuridin Tijjaniya, zikirin Tijjaniya, tun daga zikirin lazumi har zuwa zikirin wazifa. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya adana min shi, bai karantar da ɗaya daga cikin sahabbai wannan wuridi ba, saboda rashin zuwan lokacin da ya kamata a bayyana da wannan wuridi, da kuma rashin cancanta, rashin wanda ya cancanci a bayyana da wannan wuridi ga hannunai. Idan Tijjaniya gaskiya ne cewa su ne ita ce waɗannan ababe da wannan jigo da Tijjaniya ya ambata, mi an ma'ana wannan magana da Ahmad Tijjani ya yi, wanda ya faɗi wannan magana a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani fi Faidi Abil Abbas Ahmad Tijjani, kuma ya ambaci wannan magana a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya da wasu daga cikin manazartun aqidar Tijjaniya. Mi amana wannan magana? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai hailala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai salati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai suratul ikhlas.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai a hailala. Hasali ma su ne mafi cancanta da wannan kalma ta la ilaha illallah, kamar da Allah ke cewa wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahlaha. Nan kalimatu taqwa ita ce kalimatu tauhid, ita ce la ilaha illallah, kamar yadda Ibn Jarir ya kawo a cikin tafsiri ne akan wannan aya, ita ce la ilaha illallah. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai la ilaha illallah, ba musu game da wannan. Ga kwaɗaitawa nan a cikin ingantattun hadisai marfu'ai akan karanta la ilaha illallah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai salati. Allah subhanahu ta'ala ya kwaɗaita akan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam: inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin ingantattun hadisai, duk wanda mai salati so ɗai, Allah subhanahu ta'ala zai mai salati 10. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da sahabbai yadda za su yi salati gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da sahabbai salati. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da sahabbai istighfari, ya karantar da su ta hanyar Alkur'ani mai girma, ya bayyana musu kwadaitawa Allah subhanahu ta'ala akan neman gafara Allah. Ya hakaito daga Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, shi Allah subhanahu ta'ala ya sauka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kuma sai nace ku nemi gafara ubangijinku, tabbas shi ya kasance ko da ma gudan mai gafara ne. Haka akwai hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kira zuwa ga lizimta istighfari: ya ayyuhan nas tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Haba jama'a, ku tuba zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ku nemi gafara Allah, domin ni ɗin nan da kuke gani, duk da Allah ya gafarta min abun da ya gabata da abun da jinkirta, nakan yi istighfari, nakan tuba zuwa ga Allah gaini fiye da su 70. Kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai istighfari. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai suratul Ikhlas, saboda Allah subhanahu ta'ala ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saukar da wannan sura tare da Alkur'ani mai girma. Kuma bayanin da Allah subhanahu ta'ala ya umarci manzo sallallahu alaihi wasallam yayi game da Alkur'ani mai girma da ya saukar mai, ya ce kuma litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Wannan bayani gida biyu ne. Na ɗai, bayanin lafuzan Alkur'ani mai girma. Na biyu, bayanin manufa Allah daga Alkur'ani mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan game da suratul Ikhlas, ya kwadaita akan karanta ta ta hanyar faɗin girman darajar da ke ga wannan sura. Wannan tabbace ki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da sahabbai duka waɗannan ababe. To idan su ne Tijjaniya, kamar yadda wannan kakaki na Tijjaniya a Najeriya ke cewa, mi an ma'ana cewa a Tijjani inna hadha alwirda iddakharahu li an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa lam yu'allimhu li ahadin min ashabihi li'ilmihi bi ta'khir waqtihi wa 'adami man yuzhiruhu Allah ala yadayhi. Cewa wannan wurdi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya adana min shi. Wani wurdi kenan? Shine wuridin Tijjaniya, tun daga zikirin lazimi da zikirin wazifa. Shi yake nufi da inna hadha, shi yake nufi da wannan ishara. Alwird a nan wuridin Tijjaniya, zikirin lazimi da zikirin wazifa. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya adana min shi, ya adana min shi, diba gani. Kuma ya ƙara bayani cewa wa lam yu'allimhu li ahadin min ashabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karantar da wannan wuridi ga ɗaya daga cikin sahabbai ne ba, li'ilmihi bi ta'khiri waqtihi, Saboda sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa lokacin karantar da wannan wuridi bai yi ba, wa adami man yuzhiruhu Allah ala yadayhi, da kuma rashin wanda ya kamata a bayyana da wuridin ga hannu ne. To da Tijjaniya waɗannan ababe ne kamar yadda wannan kakaki ke cewa. To ya an kai Ahmad Tijjani faɗi wannan? Ko Ahmad Tijjani ya yi ƙarya da ya ce wannan wuridi Annabi adana mai shi? Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai waɗannan ababe, sannan kuma a lokaci guda bai karantar da su wuridin Tijjaniya ba, dole mu yadda cewa wuridin Tijjaniya ba shine waɗannan ababe ba. Saboda mi? Gaskiya ne cewa a cikin Alkur'ani mai girma da sunna akwai halala, akwai salati, akwai istighfari, akwai karanta suratul ikhlas kamar da mun kaji. Amma shin waɗannan su ne Tijjaniya? Idan waɗannan su ne Tijjaniya, sannan kuma Ahmad Tijjani ce wannan wuridi Annabi ya adana mai shi, bai karantar da ɗaya daga cikin sahabbai ba, ko mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da waɗannan ababe ga sahabbai, to dole ne mu yadda cewa waɗannan wurduka duk da sun yi kama da waɗanda addini ya zo da su ta wasu fuska, lalle ba su ne Tijjaniya ba. To me a Tijjaniya? A nan ne yana da kyau mu fahimci wani abu guda mai muhimmanci wanda ana yawan faɗi ne a cikin aƙidar Tijjaniya, shine izini. Wannan izini bisa ga gaskiyar magana shine haƙiƙanin wurin Tijjaniya. Ta wace fuska? Addinin Musulunci addini ne bisa ga yi bari daga Allah subhanahu wa ta'ala daidai karantawan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan izini gida biyu ne, akwai izinin shari'a, izinin da bisa ga asasi ne Allah subhanahu wa ta'ala ka saukar da umarni da hani daidai manufa ta shari'a. Akwai kuma izini da Allah subhanahu wa ta'ala ke bayarwa lokacin da zai samar da halitta. Wato kamar al'amru ne, akwai al'amru shari'i, akwai al'amrul kauni, akwai umarni na shari'a, akwai umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ke bayarwa in zai samar da wani abu. Shine cewa ta yi, innama amruhu idza arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Wannan ana ce mashi al'amrul kauni, wanda wannan al'amr son Allah subhanahu ta'ala bai rataye a kai ne ba. Allah subhanahu ta'ala yana iya waton ya halicci abunda ba ya so ne, amma kuma ya yi nufin halitta ne, saboda irada Allah subhanahu ta'ala da ta rataye akan samarwa. Shi kuma wannan al'amru shar'i ko kuma izini na shari'a shine abun da son Allah subhanahu ta'ala ya rataye a kai ne. Allah subhanahu ta'ala baya rataye wannan umarni, wannan izini na shari'a sai akan abun da yake so. Sannan idan muka diba za mu ga cewa duk abun da ke akwai ko dai Allah ne ko wani Allah ne. Idan muka ce Allah, muna nufin shi kai ne da sifofi ne da sunaye ne da kuma jinsin ayyuka ne. Wa'annan a jumlace idan muka ce Allah, abin da muka nufi kenan. Duk abun da ba wannan ba daga cikin abun da ke akwai dole kasance wani Allah ne. Sannan idan muka dibi wani Allah ɗin nan, za mu ga wato halittu kenan, za mu ga ababe ne guda biyu. Ababe biyu Allah subhanahu ta'ala ya samar, babu na uku, duniya da lahira. Shi ne ke cewa wa inna lana lal akhirata wal ula, kuma tabbas namu ne lahirat da kuma gidan duniya. Saboda duk abin da ke akwai wanda yake ba Allah ba, ba sunayen Allah ba, ba sifofin Allah ba, ba jinsin ayyukan Allah ba, to dole wani Allah ne, wani Allah kuma dole halitta ne na Allah. Ita kuma halitta Allah ababe ne guda biyu, duniya da kuma lahira. Wannan umarni na Allah ko izini, Allah subhanahu ta'ala ya raba shi gida biyu.
Ya ambaci izinin da yake bayarwa nan duniya, ya ambaci izinin da yake bayarwa gobe lahira. Izinin da yake bayarwa a nan duniya, akwai izinin shari'a wanda bisa ga asasi ne ya saukar da Alkur'ani mai girma, saboda al'izin ya zo da ma'anar ilimi, ya zo da ma'anar umarni. Allah ya ce game da Alkur'ani mai girma, wanda shine tushen shari'a, anzalahu bi ilmi. Allah ce ya saukar da Alkur'ani mai girma da ilimi ne. Sai izini na samarwa, wanda Allah subhanahu ta'ala na ba da shi a nan duniya in zai samar da wani abu, tunda wa yakhluqu ma la ta'lamun, kuma sai talitta abun da ba ku sani ba yake. Idan ya tashi samar da wani abu, yakan ba da izini na samarwa. Irin wannan izini ne Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya rataye iko ne akan rayar da matacce, akan ababe da yawa da Allah subhanahu wataala bashi na ayatun nubuwa akai ne. A lahira kuma Allah subhanahu ta'ala ya ba da izini, ya yi magana game da izini, wanda wannan izini da yawa ya rataye akan samarwa, akan ba da dama da sauran ababe da suka rataya akan manufa Allah, irada Allah subhanahu ta'ala ta samarwa, da kuma ababen da suka rataya akan jin daɗin Allah subhanahu ta'ala, akan yadda Allah subhanahu ta'ala. Bisa ga wannan, babu wani izini da Allah subhanahu ta'ala ya rage da bai bayani game da shi ba. Izinin da Allah subhanahu ta'ala ke bayarwa, wanda bisa ga asasi ne saukar da shari'a, izinin da ya rataya akan abun da Allah subhanahu ta'ala ke so, wannan izini kacokam yana nan a cikin Alkur'ani da Sunna. Duk inda ka ji a yi wani aiki na ƙwarai, bisa ga wannan izini ne da ya rataya akan son Allah subhanahu ta'ala, izini na shari'a. Qur'ani da Sunna sun game dukkan alkhairai, sun game dukkan abun da Allah subhanahu ta'ala ke so daga mukallafai daga cikin bayi ne. Bisa ga wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa innahu laysa shay'un yuqarribukum ila aljanna illa qad amartukum bih, wa laysa shay'un yuqarribukum ila an-nar illa qad nahaytukum an. Yace ku sani babu wani abu komi karanci ne da ke kusantar da ku zuwa ga aljanna face na umarce ku da shi. Sahabbai ke gaya mu wannan magana da waɗanda ke biwa baya. Kuma ku sani babu wani abu da ke kusantar da ku zuwa ga wuta face na hane ku daga aikata shi. Wanda ya nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kandame dukkan izinin da Allah subhanahu ta'ala ya rataye sunai, wato sunai ga abu a kai ne, wanda wannan izini na shari'a kenan. Bisa ga wannan, wani izini ne Tijjaniya ta keɓantu da shi? Wani izini ne Ahmad Tijjani ya ce yana mai riyawa cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarara a wani gari da aka ce ma Qaryatu Abi Samghun, ido da ido ba a cikin bacci ba, bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1190 bayan hijira? Yace ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya laƙanta mai wannan wuridi, kuma sannan ya ba shi izinin ya laƙanta ma mutanen duniya. Wani izini ne wannan? Ba izini na shari'a ba, saboda izinin shari'a, shari'a ta kandame shi gaba ɗaya, kuma shari'a kacokan bisa ga wannan izini take. Wa ya sa ka kai? Ba lura aka yi da mi kai ba, wa ya sa ka kai? Wani izini ne Tijjaniya take bantu da shi? Wani izini ne Tijjaniya take laƙanta ma mutane na su karanta Suratul Ikhlas, su yi hailala, su yi istighfari, su yi salati? Wani izini ne? To wannan izini shi aka ce ma Tijjaniya. Daga cikin hujjoji akan wannan, inda za ka gano Tijjaniya wani izini ne na daban, ko da ka ji wasu ababe daga cikin abin suke karantawa sun yi daidai da na shari'a. Diba da kyau ha gani, kana hailala, kana istighfari, kana salati, kana karanta Suratul Ikhlas, amma tare da wannan ba batijani kake ba. Tare da wannan akwai buƙata a baka Tijjaniya. Menene za a baka idan aka ce an baka Tijjaniya? Kana nufin an baka hailala ne, an baka salati ne, an baka istighfari ne, an baka karanta suratul ikhlas ne, ko da ma kana karanta waɗannan, Allah subhanahu wataala ya baka wannan da izini na shari'a. To sai wani kakakin nasu ya ce to ai wannan izini ne keɓantacce, shi ne suka keɓantu da shi, shi ne aka baka, amma izinin shari'a izini ne na kowa da kowa, izini ne na 'yan zaune gari banza, izini ne na game garin mutane, su suna da wani izini keɓantacce. To wannan izinin keɓantacce shi aka ce matijjaniya, ba waɗannan ababe da ake karantawa ba, domin da su ne duk musulmi ba su gushe ba suna karanta su. Amma kuma 'yan Tijjaniya sun yadda cewa ba don musulmi abba Tijjani ba. Nan ka gano in dai ba don mai karanta suratul ikhlas da don mai karanta hailala ba, da don mai karanta salati ba, da duk mai karanta istighfari ba, in dai ba duk masu karanta waɗannan ababe 'yan Tijjaniya ba ne, to tabbas Tijjaniya ba waɗannan ababe ba ne. Sannan kuma inda waɗannan ababe ne, mi an ma'ana cewa da Ahmad Tijjani yayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya adana mai Tijjaniya, wurin Tijjaniya bai ga daga cikin sahabbai ba, alhali kuma ya karanta da sahabbai waɗannan ababe, su ma a gaba gaba wajen karanta waɗannan. Da wannan zaka fahimci cewa ba gaskiya ba ne cewa Tijjaniya su ne waɗannan ababe. Abinda a gaskiya, abinda na gaya maka ɗinnan, cewa Tijjaniya wani izini ne na daban, kuma wannan izini ba na shari'a ba ne, domin izinin shari'a Allah subhanahu ta'ala ya riga ya kandame shi a cikin Qur'ani da Sunna. Wani izini ne keɓantacce. Saboda kai yau da ruwa da cewa Tijjaniya salati ne, Tijjaniya halala ce, Tijjaniya istighfari ne, Tijjaniya karanta suratul ikhlas ne, ya kamata ka fahimci cewa ba waɗannan ababe ya kamata ka rudu da su ba, cewa ai ga suratul ikhlas kana gani, ga halala, ga istighfari, ga salati. Abin da ya kamata ka koma zuwa ga kai ne shine waye saka, bisa ga wani izini kaka wannan. Ya kamata ka san cewa ko ayatul kursi mafi girman aya, sannan ko fatiha mafi girman sura daga alkur'ani mai girma ka karanta, ba don izinin shari'a naka karanta ba, sai don izinin wani malami naka karanta su, ka sani wannan malamin ka bauta mawa da wannan abun na Allah, ba Allah ka bauta ma ba. Saboda haka ‘yan Tijjaniya suna bautar shefannai amma kuma da kayan Allah, suna bautar shefannai da abun da Allah ya sauka. Wannan shine hakikanin abun da suke yi. Shine sa idan muka diba za mu ga wannan wuri na Tijjaniya yana da sharuɗa kusan 20 da wani abu. Daga cikinsu wajibi ne ga muridi lokacin da ke karanta wurin Tijjaniya ya ƙaddaro hoton shehi ne a cikin zuciya ta. In ma so samu ne ka ɗauki hoton ka aza gabanka. Sa'id Ibn Umar al-Futi ya ambaci wannan a cikin littafi na Arimah a cikin sharuɗan Tijjaniya, sharuɗan zikirin Tijjaniya. Wannan zai baka cewa abinda muka faɗi shine gaskiya. Tijjaniya wani izini ne na musamman na ka karanta abunda ko da ma shari'a ta baka izinin ka karanta shi, amma kuma da karanta shi sanadiyar izinin shari'a ba ka zama Tijjani ba, sai ka karanta da izinin da shehi ya baka ko wani muqaddimi, wanda shi ke ne muqaddimi in zai baka wannan izini dole ya kasance shi ma mai izini ne, shi ma wanda ya bashi ya kasance mai izini ne har zuwa ga Ahmad Tijjani, shi kuma bisa ga riyawa tai da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine hakikanin abin da aka ce Tijjaniya, wani izini ne keɓantacce na a karanta wasu ababe da shari'a ta zo da su, tabba musulmi izinin karanta su. Amma a cikin Tijjaniya ba da wannan izinin na shari'a za ka karanta ba, sai da izinin Ahmad Tijjani ko wanda Ahmad Tijjani mai izini ko wanda Ahmad Tijjani mai izini yan mai izini har zuwa wannan lokaci. Saboda bisa ga wannan, duk wanda ka ɗauka cewa halar da yake a cikin Tijjaniya ta shari'a ce yake yi, ko kuma salatin da yake na shari'a ne yake yi, ko istighfarin da yake yi na shari'a ne yake yi, ko suratul ikhlas da yake karantawa ta shari'a ce ya karantawa, ya sani ba haka abin yake ba. Yana karantawa ne bisa ga wannan izini karetacce na ƙage da Ahmad Tijjani ce manzon Allah sallallahu ya bashi shi na ya laƙanta ma mutanen duniya, ƙarami da babba, namiji da mace, Waɗannan azkar ɗin waɗanda in ka diba za ka gansu a cikin Qur'ani da Sunna, in ba Salatul Fatihi lima ughliqa ba. Da wannan sai ka yaudaru ka ɗauka cewa addini ne kake yi. Saka izini ba ƙaramin lamari ba ne, izini magana ce ta addini, izini magana ce ta bauta. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ta kafirai a cikin riya wasu, qul kace Allahu adhina lakum, shin Allah ne ya muku izini? Wato daga nan za a gano Allah kuke bauta muwa ko wani ne kuke bauta muwa. To saboda ka ce Batijjani lokacin da yake karanta wa'annan wurda, Allahu adhina lak, shin Allah ne ya maka izini? Am ala Allah taftar, ko kuma akan Allah ne kaka yanko ƙarya? Domin abin da ya yanko ƙarya a nan ne a ce bancin Allah subhanahu ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da manzanci, Allah ya shaidai. Sannan Ahmad Tijjani ce daga baya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi wani izini keɓantacce na a karanta abunda ko da ma shari'a ta ce a karanta shi. Iyakayen ko ƙarya da Allah kenan. Saboda mi? Saboda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya adana wannan wuridi. Ahmad Tijjani na nufin ya adana wani izini keɓantacce, ba yana nufin wuridin kawai ba, ya adana wani izini keɓantacce na keɓantattun mutane, bancin wannan izini da suke ce ma na game garin mutane, izinin shari'a kenan na karanta wa'annan ababe, bai ba wani shi ba daga cikin sahabbai saboda lokaci bai yi ba, da kuma rashin wanda ya cancanci abin da abin ga hannu ne. Kaga wannan kirin ƙarya ne, saboda Allah subhanahu ta'ala ya shaidi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa da manzanci. Wanda ko mun san kacokam abun da wannan addini ya dogara a kai ne shine izinin Allah na ayi a bari. Allah subhanahu ta'ala ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama balaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Ya kai wannan gudan manzo, ka isar da duk abun da muka sauka zuwa gare ka daga ubangijinka, ka isar da dukkan abun da aka sauka zuwa gare ka daga ubangijinka. Wa in lam taf'al, in ko baka isar gaba ɗaya ba, irin ka kwange wani abu, fama ballaghta risalata, ai ko baka isar da manzancin ba. Ka kenan in bai isa gaba ɗaya, mutum da cewa ma unzila ilaik, duk abun da aka sauka zuwa gare ka. Kaga kenan a cikin cewa a Matijani wannan wuridi Annabi ya adana min shi, bai faɗa ma ɗaya daga cikin sahabbai ba, saboda rashin lokacin a bayyanar da abun da kuma rashin cancantar wa za a bayyanar da abun ga hannu ne, ko kuma rashin samun wanda ya cancanci abun ga hannu ne. Wannan na nuna cewa a Matijani na tuhumar manzo sallallahu alaihi wasallam